Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 23. Ganin dai kamar ba zai yi magana ba, ya sa Hamra mayar da kallon ta gefe tana fuskantar windon motar. Ta ce, "An iso ne? Ashe kina cikin hayyacinki?" Ya ba ta amsa da tambaya. Haushinsa ne ya kama ta, sai dai ba ta da yadda za ta yi. Hakan ya sa ta lumshe idanuwanta tare da fesar da wata zazzafar iska. "Jira kike na buɗe miki ko na ce ki shiga?" Fuskar ta ɗauke da mamaki ta dube shi, ta ce, "Amma na tambaya ko mun iso, ka amsa min da tambaya, kuma ban ce ka buɗe min ba tunda ina da hannu." Ta faɗa da ɗan ƙarfi don ta fahimci kamar ba cikakken hankali gare shi ba. Shi ma fuskarsa ɗauke da maɗaukakin mamaki ya dube ta, cikin ransa yana mamakin dama ta iya magana haka? Amma a zahiri sai ya ƙara haɗe fuskarsa, ya ce, "Da alama dai kina buƙatar a saita ki." Ta fahimci yadda ya dosa, kuma sosai tsoro ya kama ta. Hakan ya sa ta shagube fuska cikin wata shagubabbiyar murya. Ta ce, "To ai duk kai ne ka haɗe fuska kana ta fushi." Ta faɗa tare da turo bakinta gaba. Tuni malam ya manta da ƙudurinsa da kuma dalilin aure, ya kafe ta da idanuwansa. Ganin yadda ya kafe ta yasa ta fara wuƙi-wuƙi da ido. Shi kan malam bai ma san ana yi ba. "To ka bar kallo na mana," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Haɗe fuskarsa ya yi kamar ba shi ya gama kallon nata ba. Ya ce, "To ki shiga ciki." "Ciki kuma? Ina zan shiga bayan ban san ko ina ba?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Duk yadda ya miki," ya ba ta amsar a gajarce. Kukan wasa ta fara ganin rashin mutuncin da ya fara shuka mata tun ba a je ko ina ba. "Wai jira kike na buɗe miki ko kuwa?" "To ina zan je in na fita? Haka kawai zan shiga gidan mutane in suka koro ni fa?" "Sai ki fito." Haushi ne ya kama ta, bata san lokacin da ta ce, "To ai sai ka fitar da ni." Kallon da ya jefe ta da shi ya sa ta shiga hankalinta. Ita kanta mamakin kanta take, musamman yadda take rashin kunya a yau ɗin, bayan kuma ba halinta ba ne. "Na ce ki fice, zan mayar wa masu motar abinsu." Shanye da mamaki ta dawo da kallonta gare shi. Gira ya ɗaga mata, yana faɗin, "Dama ina aronta ne idan zan yi tafiya." "Ni kaɗai zan shiga? Babu wani mai raka ni kamar ba amarya ba?" "Amarya?" Ya maimaita. "Kika ƙara kiran kanki da amarya? Amaryar wa kenan?" Kai tsaye ta amsa da, "Amaryar ka mana." Dariya ya kwashe da ita, yayin da Hamra ke binsa da kallon mamaki. Wani ɓari na zuciyarta kuma na kamuwa da yanayi na tsoro da fargaba. Tsawon wasu daƙiƙu malam yana dariya, can dai ya dakata tare da haɗe fuskarsa ta mau kamar bai taɓa dariya ba. Sannan ya dube ta cikin ido ya ce, "Ko da wasa, kada ki fara tunanin cewa ke amarya ce." "Eh, amarya nake nufi, don kuwa iya sani na idan za a yi biki ana shiri, amma ke fa kyauta aka bani aurenki. Iyayen riƙonki ba sa ƙaunarki ko kaɗan, ni na san da hakan. Ni ma nan da kike gani ɗin ba ƙaunarki ta sa na aure ki ba, sai don cikar burina. Na aure ki ne kan wani dalili wanda babu buƙatar ke ki sani. Sai dai na ga kamar za ki yi taurin kai a wajena, amma zan yi maganinki, ta yadda ko kara na ajiye na hana ki tsallakawa za ki kiyaye. Maza buɗe ki shiga, in kin ga dama ki tsaya a waje har na dawo." Ya ƙarasa sounding intensive. Yanayin yadda ya maganar ya haifar wa Hamra wani irin tsoronsa. Babu shiri ta murɗa handil na ƙofar ta fice da sauri, jikinta na ɓari, hawaye na kwararowa daga idanuwanta. Nan kuma malam ya fisgi motar da wani irin matsiyacin gudu, har sai da iskar da motar ta bayar ta kaɗa hijabin Hamra, da ta matsa da sauri tana mai ci gaba da shafe hawaye. Shin ita haka rayuwarta za ta ƙare ne? Da gaske ne ta yi bankwana da farin ciki tun rasuwar iyayenta, kamar yadda su Inna ke faɗi? Karatun da take bitawa dai, karatun littafin rayuwarta da ta shuɗe, wacce take ciki da kuma irin wacce take hangowa kanta za ta yi. Kowace yarinya, duk rashin gatarta idan za a aurar da ita ana sanya rana, ana kawo goro da minti, ko da a ce ba ta da iyaye, danginta sukan halarci bikinta, za a ci a kuma sha, amma banda a nata auren wanda iyayen goyonta suka mata, aure irin na ƙasƙanci. Ba ta ga laifin malam da kalamansa gare ta ba ko kaɗan, sai dai kuma tana ganin laifin kanta ne na amince masa. Ashe ba saboda Allah ya zo gare ta ba. Dama da manufarsa ya zo, ashe ni ce ban fahimci hakan ba? Ta tambayi kanta. Wani sashi na zuciyarta ne ya jaddada mata hakan, da faɗin, "Ƙwarai Aishatul Hamra, ni ce ban fahimci hakan tun farko ba, ƙwaƙwalwa ta san ba ta yi aiki ba.
Me yasa na amince da shi? Me yasa na shiga motarsa a ranar farko da muka fara haɗuwa? Ya ambaci su Inna tun a ranar da muka fara haɗuwa. Waye malam? Shin zaɓensa da na yi a matsayin wadda zai katange ni daga izaya irin ta iyayen goyona ya zama zaɓin tumun dare? Fisgar hijabinta da aka yi da ƙarfi ya sa ta dawo zuwa duniyarmu bayan lulawa da ta yi zuwa duniyar tunani. Ba kowa ba ne, malam ne fuskar nan ta mau da ita. Ƙoƙarin ƙwace hijabinta take, amma ta gagara. Hawaye na kwararowa daga idanuwanta, ta dube shi ta ce, "Na roƙe ka da wanda ya busa maka numfashi, ya kuma ara maka duniya matsayin gida da za ka zauna wani lokaci." Ta haɗe hannayenta biyu, alamun roƙo, sannan ta ci gaba da, "Ka taimake ni, ka taimaki marainiyar Allah, ka sauwaƙe min auren nan, tun da ka ce bisa manufa ka yi shi, ka ji tausayin irin rayuwar da na yi a baya ni ma na samu." Kallon da ya jefe ta da shi yasa ta ja bakinta ta tsuke, tana mai ci gaba da share hawayenta da hijabinta. Yaya za ta yi da wannan masifar ne? Daga kaskon suya zuwa cikin wuta? Daga ruwa zuwa ruwan zafi? Juyin kwaɗo? A haka dai malam ya janye idanunsa daga kanta, sannan ya ja ta zuwa cikin siririn lungun gidan. A daidai ƙofar da za ta sada ka da zauren gidan ya tsaya, tare da juyo da ita ta fuskance shi. Hijabinta ya saki ya kamo kanta, ya tsayar yadda idanuwansa suka haɗe da juna. Tsikar jikinta ne ya tashi, har sai da ta jijjiga kanta. Bai damu da hakan ba ya haɗe fuska. Murya can ƙasa ya ce, "Kul kika min gardama, ba na son gardama ko kaɗan. Idan za ki ce za ki yi gardama ba da ni ba, ko da matan gidan da yaran ne, ke ce za ki sha wahala, su uku suke, yaransu 20 da ɗori, ki musu biyayya ku zauna lafiya, in kuma ba haka ba, ni zan toshe kunnuwana ne, don ba zaman aure ya sa na auro ki ba dama, cikar burina ya sa na yi hakan. Idan kina ganin cewa za ki ja da wani a gidan," sai kuma ya sassauta murya, "to bismillah, ke za ki ji jiki, nawa kawar da kai ne kawai, fatan kin fahimta." Bai ko jira amsar ta bai saki fuskarta, ya janyo wuyan hijabinta, sai da ya ga fuskarta ta rufu tukun, ya riƙo hannunta tare da tura ƙofar. Bismillah ta yi cikin ranta tare da binsa. A haka suka taka suka wuce zauren da ɗakin malam ɗin yake, suka nufi ƙofar da za ta sada su da cikin gidan. Gaban Hamra na dukan uku uku, haka ta ci gaba da binsa. Tunda ta saka ƙafa take jin hayaniyar yara, sai dai kafin su kai ga tsakiyar gidan ta ji tsit kamar ba a taɓa halitta a wurin ba. A haka malam ya ƙarasa da Hamra ɓangarenta. Tsayawa buɗe ƙofar da ya yi, ya sa ta fahimci sun iso. Yana gama buɗewa ya tura ta ciki, sannan ya cire key ɗin da ke jikin ƙofar ya bi bayanta. Ta ciki ya saka key ɗin, amma har zuwa lokacin Hamra ba ta yi yunƙurin buɗe fuskar tata ba. Da kansa ya ja hijabin ta baya fuskar ta buɗe, sannan ya kalle ta fuska babu alamun wasa, ya ce, "Barka da zuwa gidan Malam Yusha'u, fatan kin ji abin da na faɗa miki." Tsintar kanta ta yi da gyaɗa kai, hakan ya sa kai tsaye malam ɗin ficewa daga ɗakin. Ƙarar da ƙofar ta yi ya sa ta saki nauyayyar ajiyar zuciya, tare da buɗe idanuwanta wanda suka fara kumbura suka kuma sauya daga launin fari zuwa ja, saboda kuka da kuma damuwar da take ciki. Ɗakin ta fara bi da kallo, babu komai a ciki, sai ledar da aka shimfiɗa wa terrazzo ɗin da aka lailaye falon da shi, sai kuma wani labule mai sauƙin kuɗi. Takawa ta fara zuwa ƙofar cikin ɗakin, shi ma dai kamar falon, an shimfiɗa ledar tsakar ɗaki, sai kuma sabuwar katifar da ke baje ta wani angul na ɗakin, yayin da aka ajiye bedsheet ba tare da an shimfiɗa ba. Komai dai saffa-saffa kamar yadda bayin ma ya kasance, babu komai ciki sai buta da kuma bucket, sai randar roba babba. Babu wata alama da kuma ta bayyana cewa akwai koda famfo ko wayarin nasa a ciki. Ajiyar zuciya ta sauke, ta dawo ɗakin ta shimfiɗa bedsheet ɗin da ta tarar, sannan ta gyara labulen ɗakin ya rufu. Wuri ta samu ta zauna ta fashe da wani matsanancin kuka, kukan da tunda take bata taɓa yin makamancinsa ba, kukan da ke fitowa daga ƙasan zuciyarta. A wannan lokacin da a ce mutuwa za ta ɗauke ta, to babu shakka za ta bi ta zuwa birnin lahira domin samun nutsuwa da salama. Takaici da baƙin ciki sun yi wa kyakkyawar zuciyarta ƙawanya, zuciyar da bata cutar ba, ba kuma ta fatan cutarwa, amma ita kullum cikin fuskantar cutarwa take. Ta share kusan rabin sa'a tana zubar wa kanta hawayen baƙin ciki da tausayawa har sai da muryarta ta disashe. Hawayen ma suka dakata da kwaranya, yayin da raɗaɗi da zafin da zuciyarta ke yi ya gagara sanyaya. Ina za ta saka kanta ne ta ji daɗi a wannan duniyar? Yadda kanta ya yi mata nauyi haka idanuwanta suka fara ja baya ta ɓangaren nasu aikin. Ba ta gani da kyau, duhu-duhun da take gani ya sa ta tashi, sannan ta zauna tare da kwantar da kanta bisa gwiwowinta. Ta jima a wannan yanayi kafin ta sami ƙwarin gwiwar miƙewa, sai dai bata gama miƙewar ba jiri ya kwashe ta.
To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.